Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zaman Idda kashi na 30 na marubuciya Zahra Bukar wanda ni Mama ne ke karanto muku. Su Nasiru an ɗage daga Najeriya sun tafi zukatansu cike da so da ƙaunar ƙasarsu. Bintuna lafiya jikin Nasir har jirgin su ya ɗaga. Rayuwa suke ingantacciya mai cike da farin ciki da kyautatawa juna. Ba su cika shekara a ƙasar ba Bintu ta haihu aka samu 'yan biyu, mace da namiji. A nan ya nasu ya nasu suka sha shagalin sunansu, sun dai aiko da 'yan gida da hoton yaran kyawawa tubarkalla an samu Anam da Ayan. Cikin matuƙar so da kulawa suke tarenan yaran su tsaf sun zama 'yan ƙasa sai fatan dawwammamen farin ciki kuma. A nan ga saman Najeriya kuwa komai sai dai a ce alhamdulillah. Nuriya kamar yadda ta alkawari ya ta aikata. Ta haƙura da komai ta sadaukar da su aka yi masallatai da rijiyoyi aka rarraba wa gidajen marayu. Sai da ta tabbatar da ta rabar da komai ta koma gun dangin babanta. Babu wanda ya karɓe ta tunda suna da labarin komai na abin da mahaifiyarta ta aikata. Ta ga gaskanci iya ganin idanuwanta. Wasu ma bidiyon yadda babarta ta dinga tona kanta asiri a bainan nasi suka dinga nuna mata ana aibata ta da shi. Haka tana ce a family house ɗin su babanta. Babu mai kula ta, tsakar gida take kwana, babu mai bata abinci. Da ta ga za ta mutu ta ɗauko gwal ɗinta da suka rage mata ta siyar. Bata yi shawara da kowa ba sai Nasir da ya zama abokin shawararta tunda babu mai shiga sabgarta. Ta je ta kama shago ta zuba kayan salon da gyaran amare. Ta ɗauki ma'aikata ƙwararru nan da nan cikin ikon Allah sai ga sana'a ta haɓaka. Rufin asiri ta ko'ina. Nan da nan da yake da abin hannunta sai ga masoya ta ko'ina masu son aurenta. Ita kuma ta nuna ba aure ba ne a gabanta, business ɗinta shine a gabanta. Kafin shekara sai gashi ta buɗe boutique inda ta zuba mahaukatan kaya. Business ba sauƙi sai ga dangin babanta sun fara janta a jiki. Masu yi mata wulakanci na ta binta a kafa. Bata wulaƙanta su ba, ita dama haka take so su rungume ta ko da abin hannun nata ɗin ne. Ai kam ta sakan musu hannu. Kowa Nuriya, kowa Nuriya, manema ta ko'ina har a family da ƙyar ta samu ta tsaida wani Alhaji Yusuf. Matar shi ta rasu wajen haihuwa, yaran shi takwas, amma duk maza, ɗaya ce kaɗai mace. Nuriya bata ɓoye mace komai ba kan matsala haihuwa, cewa ba ta da mahaifa. Ya yarda ya amince. Nan da nan aka sha biki, amarya ta tare bayan ta tabbatar da ta cire duk wani burbushin san Nasira cikin ranta. Ta rungumi mijinta da aurenta da sana'arta. Ba ta da matsala da yaran Alhaji tunda duk sun girma, macen ce kaɗai karama kuma ta riƙe ta kamar ya cikinta. Haka rayuwa ta ci gaba da turawa, yau baki gobe tsumma. Rayuwa an manta baya an fuskanci gaba, ana ta ganin nasarori. Goge zazzafan gumin da ke zubo mata bayan gama dogon nazari da tunano baya, tabbas idan bata yi da gaske ba kiyamar ta ce ke niyyar tsayawa. Me ya kai ta? Me ya kai ta ɗaukar wa kanta kara da kiyashi? Tabbas aljanu ta ɗauko, don waɗannan mutanen ba mutane ba ne wallahi. Ta fara da na sani. Nan ta fara zagaye ɗakin kamar girtawa mashi, ta ji wani abu fit ya gifta ta gefen kunnenta. Ta zabura ta miƙe tana waige-waige tana daga kanta. Idanunta suka sauka kan kokon kai amma da idanu kulu-kulu, jini yana ta zirarowa. Nan ta fara ja da baya tana girgiza kai, kokon kan nan ya fara binta kamar inuwa. A hankali kuma sai ta fara jin ana sama ana ƙasa da ita. Ta rantsa idanu tana so ta yi karatun tsafinta sai abin ya gagara. Da an shilla ta sama sai ta ji an cafke ta. Ta gagara buɗe idanuwa, jikinta ko ina rawa yake, gashi ta kasa ambatan sunan Allah ko guda ɗaya. A ɗago ta aka jefo ta a ƙasa. Nan kugunta ya ba da wani irin sauti ta ƙwalla ƙarar da ta janyo hankalin Alhaji da zai fita gaban shi ne ya faɗi. Da sauri ya nufi ɗakin Karima, a halin da ya ganta ba kaɗan ba ya kaɗu. Ya karasa kusa da ita yana tambayar lafiya. Tsit ɗakin ya yi kamar babu abin da ya faru yanzu. Ba ta jin me yake faɗa tsabar yadda take kwarzaba ihu. Ita kaɗai ta san me take ji. Take kuma ganin wasu irin halittu sai giftawa suke a idanuwanta. Tana son ta miƙe ta gudu kuma babu hali. Alhaji a gigice ya fice yana kwala kiran sunan Munubiya. Ta fito da sauri daga ɗakin su tana gyara ɗan kwalin kanta. Bai ko saurari gaisuwar da take mashi ba ya fara faɗin, Hajiya ce babu lafiya, zo mu je dan Allah. Da sauri ta bi shi tana faɗin subhanallah.
Ta ma riga shi karasa a ɗakin, da sauri ta ja da baya Tetris tana ambatan sunan Allah. Lafiya? Alhaji ya faɗa a rikici bayan ya karasa shigowa cikin ɗakin. Shi ma da sauri ya ci wani wawan burki ganin wani irin shimfiɗe ɗan maciji baki kirin yana nannaɗe a jikinta, ya fasa kai, sai tafka yake kai mata. Munubiya ce ta buya a bayan Alhaji, shi ma ya koma bayan ta ganin yadda macijin ke ƙara wani irin girma kamar ana jan shi. Karima ta gagara ma yin ihu, sai murgina a kai kurum take yi. Munubiya ce ta lalubo bango za ta arce ganin macijin kamar yana matsowa. Da sauri Alhaji ya riga ta nufa ƙofa kafin ta ankare ya arce da gudun bala'i. Haba, ita ma sai ta falla suka bar Karima ita kadai. Ƙofar ɗakin ce ta fara wata irin ƙara tana matsawa har ta rufe rub. Karima ta lumshe idanuwanta. Tabbas ko ba a faɗa mata ba, ita kanta ta san ƙarshen ta ne ya zo. Amma bai daidaici lokaci ba, me yasa sai yanzu? Me yasa bai bari ta karasa abin da ta fara ba? Me yasa bai bari ta gama cika burukanta na duniya ba? Hankalinta ne da jikinta lokacin da ta ji wani irin abu na tunkuɗowa ta ƙasan ta, ga ta maciji ya kana da ita yana ta kai mata sara, ga kuma wani irin fitinannen zafi da raɗaɗi da take ji a ƙasanta kamar ana yanka ta da adda. Yunkurin nan ya ƙaru kamar mai nishin naƙuda ta murgina kai, hannuwanta sun kasa aiki kamar waɗanda aka tsaface. So take ta jawo ƙwaryar tsafinta da ke kasan gado ta nemi taimakon 'yan ƙungiyarsu kafin ta halaka, don tabbas bata shirya barin duniya ba a yanzu, ba tare da ta gama mallakar duk abin da yake mallakinta ba. Sai dai hannuwanta sun ki bata haɗin kai. Ƙugunta ma da bata da tabbacin zai kuma amfani ta yunkura da nufin ta ja ƙugu kamar wacce aka liƙa wa gam. Abu ya gagara. Wani abin da ke tunkuɗowa ta gaban ta bai daina yunkurin fitowa ba. Ta cije baki, murya da ƙarfi ta fara ƙwalla Munubiya kira. Tana surfa musu na maguzawa. Munubiya da ke laɓe ta taga tana kallon da abin da ke faruwa. A tsorace take, sunan Ubangiji kurun take kira. Nan take kuma aka fara jijjiga gidan gabaki ɗaya. Munubiya ta kankame bangon, sai sannan tunanin yin karatun Alƙur'ani ya zo mata. Ai kam ta buɗe murya da ƙarfi tana karanta suratul Bakara. Alhaji da ya shige ɗaki a firgice ya rufe duk ihun da Karima ke yi yana ji, ba ƙaramin firgici ya shiga ba. Wace irin masifa ce wannan ke bibiyar su? Shi ko abin bai taɓa cin karo da abu mai matuƙar ban tsoro da razani irin abin da ya gani ɗakin Karima ba. Maciji, macijin gaske kuma mai rai. Girman macijin ma shine abin mamaki. Ya buga wani mugun tsalle ya haye gado, jikin shi na ɗaukar wani irin rawa. Jin yadda gidan ya fara jijjiga yana ta uwar makyarkyata. San babu sunan Ubangiji ko ɗaya a bakin shi. Zuwa can ya fara jin sautin wata irin zazzaka murya na karatun Alkur'ani. Ya kuma makalewa a gado, tabbas yau bakaken aljanu sun shigo gidan nan. Wannan wani irin tashin hankali ne. Can kuma sai ya fara jin wani irin rugugi kamar tashin hadiri. Zuwa wani lokaci suna cikin daki a gidan har sai a yi ruwa a gama ba su da labari. Sai dai idan sun fito su ga alama, amma wai yau rugugin hadiri ma yake ji. Zuciyar shi ce ta wani irin tsinkewa da wani irin duhu ya mamaye ɗakin. Ya waiga ya kalli taga, nan ma ya ga dindib. Rana ce ko la'asar ba a yi ba, ta ya za a ce duhu ya yi har haka? Wai ko dai ya zauce ni? Ba ƙaramin tsoro da razani Munubiya ta shiga ba sannan gidan ya fara jijjiga. Bata daina karatun ba sai ma kuma buɗe murya da ta yi, sai kuma wannan duhun ya mamaye gidan. Gabanta na faɗuwa ta dafe kanta jin yadda wani wayan wani irin sarawa. Sunan Allah bai fice a bakinta ba. Ta zauna da sauri ta nufi hanyar ɗakin su bayan da ta tashi tana lalube don ɗauko wayarta ta yi connecting da speaker ɗin da ke falon. Warin wani abu mara daɗin shaka ya shiga hancinta sanda ta yi sallama a ɗakin. Ga mamakin ta nan ɗakin sai ta ga akwai duhun amma bai mai tsanani ba. Tunda har gashi nan tana ganin baba da ke zaune ta tusa kaskon garwashi a gabanta tana ta watsa wani irin bakin abu a ciki. Ta ƙaraso da sauri ta ɗauki wayar ta fice ba tare da ta tsaya tambaya ba. Ta san ko menene, tabbas yau za a yi ta ta ƙare kenan. Jikinta ko ina rawa yake yi har ta samu ta haɗa connecting ɗin ta kunna suratul Bakara ta ƙure volume. Ai kam sai ga wani irin haske wal ya kawo ya ɗauke. Bata saurara ba ta koma cikin ɗakin ta ɗauki wata jaka da ke gefen babar ta kuma ficewa. Da abin da take yi da sauri take yi. Allah mai kyauta da ƙari, komai ka roƙe shi ka ji shiru, kar ka ga kamar ba zai baka ba. Wataƙila wani tanadi ya maka tsawon lokacin Tsawon lokacin da Baba Alhaji ta ɗauka tana kunsa bakin ciki kirikiri an raba ta da ɗanta. Aka juya hankalin shi, amma duk da haka bata yi fushi ba, kullum tana da ƙarshe duk da bata san irin hatsarin da za ta shiga ba, amma ta amince ta zo ta ce dan ta ceto ɗanta daga ƙololuwar halakar da yake ciki. Tsayin shekaru bai ankare ba. Da ƙarfin gwiwarta ta nufi ɗakin Karima, a ranta babu sauran ɗigon tsoro. Ta amince tabbas yau ranar jihadi ce. Abinda kuma kake tsoro ya fi saurin cutar da kai. Muddin ka saka tsoro ba za su samu galaba ba akan Karima ba. Bakinta ɗauke da ambatan Allah ta tura ƙofar, sai dai ƙofar a rufe take rub. Ta kuma turawa, ƙofa bata buɗe ba, sai wani irin nishi kamar an haɗe muryar garada guda 10. A hankali ta duka ƙasa ta zazzage duk abubuwan da ke cikin jakar. Tare da ita aka je wajen malamin da ya ba da magunguna. Ta san kowanne da yanda za a yi mishi. Har da turare ta ɗauki wani ɗan ƙulli da ke cikin tsumma ta warware shi. Duka ta matso da shi daidai saitin bakinta, idanuwanta a rintse ta fara hura maganin. Da iya numfashinta take hura maganin ya fara tashi yana bin iska. Sai wani irin kuka ya karaɗe gidan. Kukan muryar mata sai ta jarirai, kuka mara daɗi. Ta dafe kunnenta tana share ƙwalla. Ta ci gaba da zagaye gidan tana hura maganin. Take duhun nan ya ɗauke, sai wasu irin ƙwari suka dinga fitowa kusurwa kusurwa. Duk wanda ya ga ƙwarin nan tabbas ya san ba normal ƙwari ba ne. Ta koma ta ɗauko turaren ta fara fesa, aikan kamar abin jira. Sai wata irin wuta ta ba da bal daga cikin ɗakin Karima. Aikan ta buɗe murya da ƙarfi ta kwala ƙara tana faɗin, "Wayyo na bani, na lalace, wayyo Allah na. Ina kuke ne yan ƙungiya? Kuna gani na shiga ƙungiya ba ta da amfani da kuka kasa kawo min ɗauki, wayyo Allah na." Wuta ce ta fara ci ganga ganga, Karima ba kafar guduwa, macijin nan kuma kamar an kara naɗe mata shi a jiki. Ihu kawai take kwalawa. Munubiya kuwa bata fasa a fesa turaren nan ba. Haka wutar nan bata fasa cin ɗakin Karima ba. Alhaji da ke can kuryar ɗaki ya kudindine yana ta makyarkata, wani irin mugun zazzaɓi ne ya rufe shi, ya fara jin wani irin kauri kamar ana kona abu, kamar kuma ɗanyen jini. Nan ya zabura ya miƙe, hango wani irin hayaki baki kirna ta fitowa daga ɓangaren ɗakin Karima. Aya guje ya fice, dole ya fita ya nemo mutane kafin wutan nan ta musu kurmus. Yana fitowa falon kanshi ya wani irin sarawa, wata irin hajijiya ce ta ɗebe shi za ta jefar ƙasa kamar an fusgo kalma daga bakin shi. Ya ce, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Cikin amincin Allah sai bai faɗi bai ba hanyar ɗakin Karima da sauri. Abin da ya gani ya girgiza zuciyar shi, wuta ce sosai har wani tartsatsi take yi. Nan ya dafe ƙirji yana wata irin shashsheka, kanshi na wani irin juyawa, sai jin hayaniyar mutane yayi. Ashe Munubiya ce ta fita guje ta sanarwa da mai gadi. Shi kuma ya fice yana kiran, "Wuta, wuta, jama'a, ku kawo ɗauki." Nan da nan mutane suka yi tururuwar shigowa, masu bokitan ruwa, masu ƙasa, wani na ta kiran 'yan kwana-kwana. Wuta dai ta ci ƙarfin ɗakin nan, ga ƙofa da sai ana ta bugun duniya ta ki ko motsi. Abin ya ɗaure kowa kai. Ga dai ihun mutum suna ji a ciki, ana ta faman dabaru. Sai kawai ƙofar ta fara buɗewa da kanta, wasu suka fara ja da baya. Sai kuma ga jiniyar mota 'yan kwana-kwana ya cika gidan. Hayaki yana ta fitowa daga ɗakin Karima kafin aka nannaɗo ta aka cillo kamar kayan wanki. Mutane ne suka dare suna zare idanuwa. Kafafuwanta duka sun babbake kamar an kona itace. Hannuwanta an bankare su ta baya, gefen fuskar ta yayi wani irin zagonyewa. Mutane ne suka fara darewa suna jan abuziya ganin wannan tashin hankalin. Alhaji take yanke jiki ya faɗi. Karima duk wannan bala'in azabar da ta sha, amma da ranta sai wani irin haniniya take kamar doki. Masu aikin kashe gobara na ta aikin sa, aka watsa wa Alhaji ruwa. Ya farfado, Karima sai ihu take. Tana ta tuma a ƙasa babu hali. Sai fari take, "Na ban na lalace, asara ta cin mini. Kai tora, don Allah ku daina duka na, zan faɗa. Wallahi zan faɗa, Allah ka yafe mini." Masu saurin kuka sai girgiza sai suke yi suna goge kwalla. Alhaji ne ya taso da niyyar ya ɗauke ta a tafi da ita asibiti. Idan ba karambani ba, kai da yanzu ka farfaɗo, waye aike ka aikin da babu lada? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.